Wato Askarawa.
Ga mu nan.
Yawwa.
Iye, iye.
Yawwa, to Allah zan ce kai me kake jira da na sa an yi waje da kai. Kuna ji, akwai wani abu da ya jima yana dawo min, wanda shine ya gingering ɗina, na ce dole sai mun yi magana akai. Kwanaki na fito daga gidan kawuna da yake we are just close by haka ta wajen gida. So da na fito sai na ga irin yara sun taru. Ba wuta actually lokacin, kun san yanayin matsalolin wutan da ake. So yara most of the time za ku gansu suna zaune a waje.
Suna wasa.
So ha, sai na ga yara za su yi wajen su shida da kannansu mata a ƙasa haka suna ta wasa. Duk dai unguwa ne haka, ga gidan wannan, ga gidan wancan.
Gidan
Ah, ni dai ba ruwana, sai na to ina tafiya zan zo gida. Kawai sai na ji ɗaya daga, ok, ɗaya ya tashi da gudu daga cikin tare abokansa ɗin nan yana kai BF, kai BF, wato abin batsa.
Abokansa. Fina-finan
Fina-finan batsa, yawa.
Bidiyon batsa.
Fina-finan batsa.
Eh.
And I was like, "What?" Sai na ɗan ƙara yin gaba. Na yi ban dai kalle su ba saboda na ji kunya actually, because in je in ce, me wani ya kuka san Sai na yi gaba kawai.
Samu.
Sai kannan suna la matan kenan, mu ma mu gani, mu ma mu gani, I just want to be sure cewa abin da nake ji haka ne.
Cewa abin da kike ji gaske ne?
Sai na juya, juyan da zan yi, sai na ga waya ce a hannunsu, irin sun taru suna kalle kallon nan. So da niyata in je in wa iyayensu magana. To kun san a zamanin nan yanzu iyaye ma wasu iyayen ba sa son su ke ganin
Iyaye ba sa son laifin 'ya'yansu.
Laifin 'ya'yansu.
laifin 'ya'yansu.
Haka ne.
Da zaran ka je ka faɗa, sai ku ga iyayen sun fara sama ido.
Kuna samun
Ko a ce kayi ƙazafi ko wani abu.
A zo a yawa, saboda maybe a ganin su ba su san 'ya'yansu suna irin wannan abin, ko 'ya'yansu they can never try that abin da suke gani. So abin nan ya bata min rai. At their age bai ma kamata suna riƙe da waya ba, dan ina ga babban ciki should be around 13, 14 wanda yake cikin su
Ayya.
Kuma akwai ƙanana.
shekarunsu. Kuma akwai ƙanana, sannan ƙasa can ga 'yan uwansu mata suna wasa.
Mabiya da su.
So irin wannan abin nan ya taɓa ni sosai.
Dole.
Sai da na kwana ina jan abin nan, har ya kai kawo I become suspicious. Duk inda na yi gaba na ga taron yara, kawai abin da yake zuwa min da daddare
Yake zuwa
Shine wannan
abin da suke kallo. Kuma yanzu kun san yawancin ba ma yara kaɗai ba wanda suke da gata ko ganyu, almajirai kansu ma za ku ga wai yanzu sun san amfanin waya, suna riƙe waya.
Suna da waya.
So Askarawa.
To amma kamun
Kafin nan ina da hashtag, Hajiya, kin manta hashtag sarauniya.
Amma abin tambayar anan shine, a tunani ko a hasashe, kina ganin wayar nan za ta iya zama tasu ko kuma za ta iya zama ta iyayensu?
So before then dai, me hashtag ɗinki akan labarin?
Abin ya taɓa min zuciya.
Isa.
Hashtag sakaci daga iyaye.
Daga iyaye. MK.
Ni hashtag ɗina abin al'ajabi.
To, kun ji hashtag ɗinsu. Tambayar ma'anan, ko in ce maudu'in ma'anan shine illolin social media da kuma waya ga al'umma gaba ɗaya, because wannan ba zan ce yara ba duka, in muka ce al'umma mun yi generalizing har yara kenan, so everybody can come in a ciki. So illolin social media ga yara ko al'umma gaba ɗaya.